Ƙanƙanta. Babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amsar abincin yayi ya ijiye a gefensa. Sannan ya ce, "Ba ni ruwa a firij," ba tare da ya kalle ta ba. Miƙewa ta da hanzari ta je ta ɗauko ruwan, ta dawo ta tsugunna ta miƙa masa. Amsa ya, sannan ya ce, "Miƙo min ɗayan wayata a kan gado, sai ki tafi." Miƙewa ta da hanzari ta nufi cikin bedroom ɗin nasa. Zahra iyayen tsafta, tana shiga ta samu komai na ɗakin a hargitse. Hatta kayan da ya cire zube suke kan gadon, bai ɗauke ba. Hijab ɗin jikinta ta cire ta rataye a kan ƙofa, sannan ta shiga aikin da ba a sa ta ba, wato gyaran ɗakin nasa. Komai sai da ta tabbatar ta ijiye shi a mazauninsa, ta ɗauko wani zanen gadon ta sauya masa, ta gyara tsarin ajiye fulullukan. Sannan ta isa kan madubi ta fara gyara kan madubin shi ma, don komai ya hargitsa shi. Hammat, wanda tun ɗazu ya gama cinye abincin da Momi ta ce ba zai cinye ba, zaune yake zaman jiran ta kawo mashi wayar, amma ya ji ta shiru kamar an shuka dusa. Miƙe waye ya nufi cikin ɗakin don ya ga ko me ya hana ta dawowa falon. Mamaki ne ya kama shi ganin ɗakin nasa a gyare tsaf, ga wani ni'imtaccen ƙamshi da ke tashi. Ita kuma hakimar tana gaban madubi tana gyara turarukansa. A hankali ya taka ya zo bayan ta ya tsaya, hannayensa zuba cikin aljihun wandonsa. Kallonta yake ta madubi, gashin kanta ya zubo ya rufe mata fuska saboda dukawar da ta yi. Bayan ta kammala ta juyo da sauri za ta bar gurin, aiko sai tsintar kanta ta yi a ƙirjin Hammat. Ƙoƙarin faɗuwa take, da sauri ya sa hannu ɗaya ya taro ta ta dawo ƙirjin nashi. Sun koyar da kai ta yi, kunyar duniya ta bi ta ishe ta, ta sosa bayan kunne take yi. "Ina wayar tawa?" ya tambaya a ƙasaitance. Ganin bai da niyyar sakin ta ne yasa ta fara miƙa hannu bayansa, tana so ta ɗauko wayar akan gadon da ta ijiye. Hannunta bai kai ba, hakan ne yasa ta yunkura da ƙarfi domin ta ɗauko masa. Aiko baya suka yi su duka da ita suka faɗa kan gadon. Hammat a ƙasa, ita kuma a samansa ɗare-ɗare. A kunyace ta ɗago ido tana gyara gashin kanta, ta sace kallon shi ma ita yake kallo. A hankali ta zame a jikin shi da ta sauka da sauri ta yi falon don ta ɗauki abincin da ya rage ta je ta ci, ita ma don yunwa take ji. Tana isa falon, plate ɗin abincin ta ɗauko ta buɗe, ga mamakin ta ba komai a ciki sai ƙayoyin kifin. Tsayawa ta yi riƙe da plate ɗin, hawaye na biyo kumatunta. Haka ya ƙaraso falon, bai kula ta ba, ya je ya zauna. Ya fi minti 10 a zaune bai waiwayi inda take ba. Sai daga ƙarshe ya waigo, ga mamakinsa kuka take riƙe da plate ɗin da ya gama cin abincin, tana jujjuyawa a hannunta. "Me ya faru kike kuka?" ya tambaya. Cikin kukan ta ce, "Wannan abincin dan kaina na dafa, Momi ta ce in kawo maka, ta san zaka rage ba zaka cinye ba. Ni ma sai in ci, amma kuma gashi ka cinye ni ban ci ba, ga dare yayi. Tsoron shiga kicin zan ji bare in dafa wani." Ta karasa maganar a shagwabe. Tunda ta fara maganar Hammat ɗan ƙaramin bakinta kawai yake kallo, yadda take motsa shi da yadda take ɗan turo shi gaba sosai, hakan ya burge shi kuma ya ƙara fito da yarantarta. Miƙe waye ya ƙara gabanta ya ce a tausashe, "Ayya Zahra, ai ni ban san mu biyu ne da shi ba, shi yasa na cinye." Turo bakin gaba ta yi ta ce, "Da baka sani ba sai ka tambaya, amma ba ka wani zauna ka kwasa wa cikin ka abincin har da haƙƙina." Murmushi mai ƙayatarwa ya ce, "Tuba nake Zahara, mu je in raka ki kicin ɗin ki dafa wani." Dago fararen idanuwan ta tai ta kalle shi, sannan ta juya bata ce komai ba, ya bi ta a baya har zuwa kicin ɗin gidan. Gefen gas ɗin ya je ya tsaya ya zuba hannayensa cikin aljihun wandonsa, ita kuma hankali kwance ta rataye hijab ɗinta jikin ƙofa, ta fara girka wata Indomie ɗin, duk inda ta yi idon shi na kanta. A ran shi yana mamakin cikar halitta irin ta Zahara, duk da ƙanƙantar shekarunta, saboda koya ta taka mazaunanta rawa suke. Haka ƙirjinta kamar wacce take girgizawa, musamman yanzu da ba bra a jikinta, rigar bacci ne kawai a jikinta. Ɗanyen kifi ta ɗauko ta fara wankewa, sannan ta zuba masa kayan ƙamshi da ɗan magi kaɗan, ta juya ta zo ta fara soyawa. Cikin rashin sa'a ɗaya ya ce tus ya fallaso mata mai a ƙirji da hannunta, a gigice ta sa ƙara ta fara tsallar riƙe da gurin tana kuka game da yarfa hannu. Da sauri Hamma ta ƙaraso gunta ya riƙo ta yana tambayar ta ina ta ƙona. Ita ko kuka take cikin ƙarfinta tana faɗin, "Duka jikina ya ƙone, wayyo ni ta ina na boni." Ta ki tsayawa ma ya duba ya gani, gas ɗin ya kashe surar ta ya yi gaba ɗayanta zuwa ɗakin shi tana ci gaba da kukanta. Kan doguwar kujera ya kwantar da ita, sannan ya tsuguna a gabanta ya ce a hankali, "Sannu Zahara, ki nutsu ki nuna min inda kike jin zafin in sa miki magani kinji," ya faɗi cikin sigar rarrashi. A hankali ta nuna tsakiyar kirjinta da hannu, a hankali ya kai hannunsa gurin ya ce, "Nan gurin?" Gyaɗa masa kai ta yi tana kuka.
Miƙar da ita zaune ya saɓula rigar ya bi gurin da kallo. Sosai ta bashi tausayi ganin yadda gurin ya ja yana shirin tashi. Kuma ƙunar na da ɗan yawa, ba mai cewa ma man kifi ne ya fallatso mata. Cikin ɗakin shi je ya ɗauko first aid box ya zo ya sa mata magani a gurin. Ya gama kenan ta ce, "Wallahi yunwa nake ji." Da sauri ya miƙe wuce cikin gidan, bai jima bai dawo ɗauke da kofi da cokali. Dispenser ya je ya ɗebo ruwan zafi, sannan ya haɗa mata tea da biredi ya kawo mata. A hankali ta miƙe zaune ta amshi tea ɗin ta fara sha. Hankalinta kwance, san ba ta jin kunyar Muhammad. A ganinta inda ya fi komai daraja ma a jikinta ya gani ya sa hannu ba adadi. To me yayi saura? Shi ko Muhammad kallon boss ɗinta da yake a tsaye-tsaye suna kallon shi kamar za su kira shi ya amsa. Shi ya fi komai ɗaga mishi hankali. Shi yasa yake ɗauke idon shi a kanta. Har ta gama shan tea ɗin ta miƙo masa kofin. Bacci ne ya ɗauke ta a gurin, yayin da Muhammad ya kwana yana sheƙawa kansa ruwan sanyi saboda zazzafar sha'awar da ta taso masa. Da asuba da kan shi tashe ta ya bata jallabiyarsa ta sa ta yi rolling da rawaninsa ta yi sallah, sannan ta koma bacci bayan ta cire masa rigar tasa. Bata farka ba sai 9 na safe, tuni Muhammad ya yi wankansa ya kimsa. Jin motsin da ya yi ne yasa ya zo ya same ta a zaune ta farka. Rigarta take ƙoƙarin sawa, amma zafin da gun ƙunar jiya ke mata yasa ta kasa sawa, saboda rigar bata kai jallabiyar da ya bata faɗi ba. Da sauri ya ƙaraso gurin ta, ɗago ido ta yi ta kalle shi, sannan ta sunkuyar da kai. Zama yi kusa da ita har jikinsa na gogar juna. Waigowa ta yi a sanye ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Hannu ya sa ya zagayo ta da shi ya kamo rigar ya sa mata. Sunkuyar da kai ta yi ta runtse ido saboda zafin da ta ji. A hankali ya ce, "Sorry." Gyaɗa kai ta yi sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ya bi bayanta da kallo yana hiɗiye wani miyau. Sai da ta fice ne kuma kunyar ta faɗo mata. To ta ce wa momi a gurin wata kwana? Kasa ƙarasawa cikin falon ta yi ta tsaya tana wasu wasi. Hammat ne ya fito za shi gaida iyayen nasa. A nan ya ci karo da ita tsaye tana tunani. Ƙarasowa inda take ce, "Ke lafiyar ki kalau kuwa? Tsayuwar me kike yi a nan?" A raunane ta ɗago idonta ta dibe shi tana hawaye ta ce, "Kunya nake ji su ji na kwana a gurinka." Murmushi yayi sannan ya ce, "Saboda kin kwana da kwarto ko?" Da sauri ta girgiza kanta tana faɗin, "Allah ya tsare min miji da zama kwarto. Ni mijina ba kwarto ba ne, aniyar ka tabi ka sam." Ita ta mance ma matsayinsa a gunta take wannan batun. Bai kula ta ba, hannu ya sa ya ja hannunta suka nufi falon. Ita ko turjewa take tana kuka tana, "Wallahi ba za a gan mu a tare ba. Ni dai ka sake ni ka tafi kai kaɗai." A haka suka shigo falon inda mutanen gidan ke zaune a dining suna karyawa. Ƙoƙarin da Zahra ke wa Hamad ɗin ne ya dawo da hankalinsa kansu. Shi ko Hamad bai sake ta ba sai da suka shigo falon. Ai tana ganin ta gaban su momi da sauri ta ɓoye a bayan shi. Duk yadda Hamad ya kauce, ita ma da gudu za ta koma gurin. Sosai abin ya ba su daɗi dariya. A hankali daɗi ya ce, "Raka ta ɗaki mana Muhammad, ka tsaye da ita a nan." Murmushi ya yi sannan ya ja hannunta zuwa ɗakin nasa, sai ɓoyewa take a gefensa. Sai da ya kai ta sannan ya dawo gun mahaifin nasa. Tsugunawa ya gaishe su sannan ya ja kujera ya zauna. "An gama shirya komai na gidan da za ku zauna, an jima mominka za su kai ta gidanka, kwantar da hankalinka," daɗi ya faɗi yana murmushi. Sosai kunya ta kama Muhammad, ya so sake yana murmushi ya ce, "Daɗi, ai ko a nan ɗin ma za mu iya zama. Ku ci gaba da mana rashin kunya a cikin gida ko?" Daɗi ya buƙata. Shiru Muhammad ya yi dan sai yanzu ya gano ma manufar daɗin. Haka yi breakfast duk a tsarki, yana gama ya miƙe ya bar falon. Shiryawa ya fice zuwa gun aminin sa Jamil, kasancewar yana hutu bai koma bakin aiki ba. Sarayya ce ta samu Zahra a ɗaki ta yi wanka ta kintsa cikin wata atamfa ja da milk mai golden. Ta yi kyau matuƙa, tana shiga ta fara mata tsiya, "Kaga amaryar yaya mai bin angon ta ɗaki." Duka Zahra ta kai mata tana faɗin, "Zan ko haɗa ki da shi, bari mu haɗu." "Ayya yarinya, kwantar da hankalinki, yau za a kai ki gidanku. Sai ku daina satar hanya," ta karasa maganar tana tuntsura dariya. Zahara dai ba baka sai kunni. Sai dai su momi suka bar falon sannan ta je ta yi breakfast ɗinta. Da magariba su momi da ƙawayenta guda biyu suka kai Zahara gidan aurenta da ya gaji da haɗuwa. Sai kuka take wurjajin ita ba za ta zauna ba. Sarayya aka baro a gurinta a zuwan in Hamad ya zo ya sa direba ya kawo ta gida. Hamad ko suna can shi da Jamil yana ƙara kwantar mai da hankali akan auren nasa da Zahara tare da bashi tabbacin insha Allahu za su ga 'yar fullansa. Sai da Isha Idadi ya kira shi a waya ya shaida masa tun ɗazu an kai masa matarsa gida. Jamil ne ya sa shi ya wanka ya kimtsa a wata sabuwar shadda ta Jamil ɗin sannan suka fito domin ya masa rakiya. Kaji da madara suka siya sannan suka ƙaraso gidan.
Jamil bai san me yasa ba, amma lokaci zuwa lokaci gabansa na yawan faɗuwa. A haka suka karaso gida. A harabar gidan suka yi fakin a gurin da aka tanada domin hakan. Fitowa suka yi, fuskokinsu ba yabo ba fallasa, suka nufi cikin gidan. Sallama Hammat yi a falon amma ba a amsa ba. Hakan ne yasa ya fahimci tana ɗaki. "Zauna mana, ka tsaya kamar bako. Bari in je in kira ta ku gaisa," Hamad ya ce yana ƙoƙarin haurawa benen. Zama Jamil ya yi a sanye, shi ya rasa me ke damunsa da yasa yanayinsa ya sauya. A gefen gado ya same ta zaune ta lullaɓe fuskarta da jikinta da mayafi. Ko ba a faɗi ba kuka take yi. Sallamarsa ce ta sa ta ɗago dara da idanuwanta ta dube shi suna tsiyayar da hawaye. Tausayinta ne ya kama Muhammad. A hankali ya ƙarasa kusa da ita ya zauna, ya sa hannu ya dafo kafaɗar ta ya ce a sanye, "Kin ce kina so na, ke ba auren dole aka miki ba. To kuma sai gashi sai kuka kike kamar wacce aka yanka. Ko kin daina son nawa ne?" Murmushi ta yi sannan ta girgiza masa kai. "To tunda ba haka ba ne, share hawayenki ki zo mu je falo gun babban amini na ku gaisa, tare muke da shi." Share hawayen ta yi sannan ta miƙe, shi kuma yayi gaba. Da sauri ta karasa jikin shi ta riƙo hannunsa ta kwantar da kanta a gefen shi. Hamad bai ce komai ba, ya buɗe ɗakin suka nufi falon a hankali. Jamil tun da suka jero sosai suka burge shi, ya ji dama a ce da yar fulle ga aminin nasa da sai ya fi jin daɗi. Kujerar da ke kallon ta Jamil ɗin suka zauna, fuskar ta a rufe da mayafi. "A gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya da ya kawo mu lokacin da amini na ya fita a kasuwa," cewar Jamil yana murmushi. Dariya Hamad ya yi sannan ya ce, "Za kuma mu ƙara gode wa Allah in ya nuna mana ranar da kai ma za ka bar kasuwar." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Ita zai Zahara ba don kar ta gazgata kunnenta ba da sai ta ce ta san muryar nan da jimawa, amma sai ta kauda tunanin hakan. Sosai Jamil ya yi masa faɗa da tunasarwa kansu ji tsoron Allah, inda a ƙarshe ya ce, "Kuma shi aure ibada ne, kowace ibada a bar tambaya ce a gurin Allah, ka ji tsoronsa. Kar san da kake yi waccan yarinyar ya sa ka cutar da wannan, wallahi Allah ba zai barka ba." A sanye Hamad ya ce, "Insha Allahu son waccan ba zai cutar da wannan da komai ba, zan kula." Miƙewa Jamil ya yana duba agogo ya ce yana kallon Zahara da ta rufe fuska da mayafi, "Amarya mai rowar fuska, gashi har zan tafi ban ga kamannin amaryar ba." Da sauri Hamad ya kamo mayafin nata yana dariya ce, "Tuba muke, ina za a yi ma rowar fuska, ai dole ka ganta." Ya karasa buɗe masa mayafin da ta rufe fuskar. Rantsa idan ta tai tana dariya wanda ya bayyana wushiryarta da lotsawar kumatunta. Fes ya gane ta, don duk tsayin zamani da sauyin yanayi Jamil ba zai kasa tuno kamannin yar filla ba. Sosai gaban shi ya faɗi, tsoro ya mamaye zuciyar shi. Tambayoyi fal cikinsa, amma a bayyane cewa ya, "Masha Allah, Daddy, gaskiya ya gwangwaje ka. To Allah ba da zaman lafiya, bari in karasa gida." Yana faɗin haka bai jira amsar shi bai yi sauri ya bar gurin. Gurin kar ta buɗe idon ta gan shi. Rako shi Hamad yayi ya ga tafiyarsa sannan ya koma cikin gidan. Zuciyar shi cike da damuwa ganin abokin nasa duk a burkice yayin barinsa gidan nasu. A inda ya bar ta a nan ya same ta. Da sauri ta taso ta zo gun shi, fuskar ta ɗauke da murmushi, hannun shi ta kamo ta ce, "Yaya, dama wata kake so shi yasa ni baka so na?" Murmushi ya yi mata sannan ya ce, "Da aure ne dai ba na son ki, amma ina son ki a yar kanwata mana." Ya karasa maganar yana jan hancinta. Hanyar ɗakin shi da sauri ta bi shi da gudu ta sha gaban shi ta ce, "To yaya, shi auren me ake yi a ciki da ni nake ganin ba zan iya ba?" "Abubuwa da yawa Zahra a cikin aure ba za ki iya ba," ya faɗi sanda ya tura ƙofar ɗakin nashi suka shiga. Sosai ɗakin ya burge Zahra, ya haɗu matuƙa. A hankali ta ce, "Yaya, to Allah ya baka wata kake so ɗin," ta faɗi kamar za ta yi kuka. "Amin yar ƙanwata, shi yasa kike burge ni, akwai ki da hankali. Maza je ki falo ki ɗauki tsarabar ki je ɗakin ki cinye." Ba musu ta juya ta je ta ɗauko sannan ta wuce ɗakin nata ta zauna ta ci ta ƙoshi ta shiga wanka ta yi brush. Ta zo ta sa kayan baccinta ta yi kwanciyar ta a gado. Bacci ya awon gaba da ita. Jamil ko da ƙyar ya ƙarasa gida saboda tunanin mamakin ganin yar fulla da yi. Ya ƙosa ya ji dangantakar da ke tsakanin Hammad da ita da har ta sa suka yi aure. Ranar bacci ɓarawo ne ya sace shi. A nashi ɓangaren Hamad shi ma da ƙyar ya iya baccin sakamakon ruwan sama da aka kwana ana yi. Kuma shi larurarsa in dai akwai sanyi to za ta motsa. Da asuba ya nufo ɗakin ta domin ya tashe ta sallah don ya yi shirin masallaci. Bacci take hankalinta kwance, kafaɗar ta ya ɗan jijjiga gami da kiran sunanta. "Zahra, tashi ki yi sallah, za ni masallaci." Yaya bargon da ke jikinta ta yi sannan ta miƙe zaune. Ƙafafuwan Hamad rawa suka fara yi sakamakon gaba ɗaya babs ɗinta a waje suke. Rigar mai ƙaton wuya ce, to ta sauka ƙasan su. Miƙa ta yi gami da ƙara gantsarewa tana salati, yawun bakin shi gaba ɗaya ya kafe.
Cikin wandon shi sai zullo ake masa. Da sauri ta ja rigar ta rufe su, sannan ta ce cikin muryar bacci, "Yaya, har Asabar ta yi ne?" Kai kawai ya gyaɗa mata, sannan ya fice daga ɗakin yana jan kafa sakamakon nauyin da wandonsa ya masa. Ɗakin shi ya koma don ba zai iya fita masallacin a haka ba. Duk yadda ya so ya biya buƙatarsa da kansa, abin ya ci tara. Abar sai ƙara hankoro take tana zub da ruwa. Durƙusawa ya ƙasa ya riƙe ta a hannun shi yana murza ta. Zahra ko na idar da sallah ta sako hijabin ta nufa ɗakin shi domin gaishe shi kamar yadda Momi ta koya mata. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.